'Yan uwana, wannan huɗuba tana magana ne akan abubuwa da mutane suke aikatawa yau da gobe na haram, na sabon Allah, na zunubi, wanda yake halakar da su suna sane ko ba sa sane. Daga cikinsu akwai cin haram. Na farko a cikinsu akwai cin haram, akwai mu'amala da haram. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, ku kyautata abincinku. Kar ku yadda ku ci a cikin cikinku sai abin da kuka tabbatar Allah ya halatta muku ku ci shi. Kada ku sa a suturar jikinku sai kayan da kuka tabbatar na halal ne. Kada ku yadda ku hau abin hawa, kar ku zauna a gidan zama, kada ku yi wata mu'amala sai kun tabbatar da dukiyarku ta halal kuka yi. Wannan shine tsira, wannan shine kuɓuta, wannan shine zaman lafiya ga ɗan adam. In ba haka ba, al'amarinsa zai lalace. Yana gani yana cikin ni'ima, amma kuma yana cikin niƙima ne, cikin azaba ne. ‘Yan uwana, idan an ce haram, ana nufin duk abin da aka haramta, kuma shine naqidul halal, kishiyar halal, wanda istahaqqa zam ala fi'lihi, duk wanda ya aikata shi ya cancanci a zarge shi. Ku sani, Allah baya karɓan wani aiki, kuma aiki baya ɗaukakuwa a wajen Allah sai wanda ya aikata wannan aiki yana cin halal. Duk sallarka, duk azuminka, duk ibadarka, duk zakarka, duk abin da za ka yi, in dai kana cin haram, to aikin banza kake, Allah baya karɓa. Ko su gaya maka ko ba su gaya maka ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka amince ko baka amince ba, ka ji tsoron Allah a cikin tattare-tattarenka da kwashe-kwashenka da sana'arka da mu'amalarka da aikin gwamnatinka, ka tabbatar da kasuwancinka, ka tabbatar kana neman halal ne. Duk inda haram take, wallahi ka guje ta. In ba haka ba, za ta ɗaga ka sama ta buga ka a cikin wutar jahannama. Babu mafi munin abu ka ta zuwa sallah kana yi a banza. Babu mafi sharrin abu ka ta azumi a banza, ka ta sadaka a banza. Yau ku duba yadda mutane suka mai da haram halal. Mutum zai zo ya miƙa hannu ka bashi haram, shi da kansa zai ce ka bashi haram. In baka bashi haram ba, sai ya wulaƙanta ka. Yau in ka ƙi ka ba da haram, sai a ɗaure ka. Yau idan ka ƙi ka ba da haram, sai ka yi kurkuku. Yau wani kullum idan ya fita sana'arsa, aikinsa, aljihunsa da cike yake da haram yake dawo da shi. A fili yau ake karɓan haram ɗin, a fili, ba wai a ɓoye ba. Ba a tsoron kowa, ba a jin nauyin kowa, kuma ba wanda ya isa ya hana. Amma akwai ranar tashin alkiyama, akwai kuma ranar tashin hankali. Idan mai shago ne, bai damu ba ya yi duk abin da zai yi ci haram, ya sai da kaya mara kyau, ko kuma ya yi abin da zai ci haram. Riba da take yawo a tsakaninmu yau, muna bayar da ita, muna karɓanta. Jami'an tsaronmu, sai wanda Allah ya kuɓutar a ciki, su ci haram, su sha haram, su hau abun hawa da haram, su ƙara aure da haram, su gina gidaje masu kyau na alfahari a cikin al'ummarsu da kuɗin haram. Ko damuwa ba a yi ba. Yanzu mai haram shine babba a cikin mutane. Nema ake a manta nassoshi, a manta abubuwan da Allah ya faɗa akan haram da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Mu'amaloli na haram, rashawa, cin hanci, haram. Duk abin da zaka je ka bayar da cin hanci, ka karɓi cin hanci, kai ko waye kai, ko a ina. Yau a asibiti fa, asibiti sai a karɓi cin hanci, asibiti, a kasuwa cin hanci, a makaranta cin hanci, a jami'a cin hanci, a hanya cin hanci, A ofisoshin gwamnati cin hanci, rashawa, riba, mu'amaloli, kuɗaɗenmu duk da muke zuba a bankuna, bankunan riba, a tara mana kuɗin riba, a tura mana duk wata, mu kashe mu ci, ko tunani ba ma yi cewa Allah zai tambaye mu akan riban da muka ci. Kuɗinka ne fa, amma ka je ka ɗauka ka kai bankin riba. Kuma maimakon ma idan an zuba riban ka tace ta, ka tace ta, ka zubar da ita, kai wani abin da ba zai cutar da kai ba. Waye ma yake zama yake lissafin bankinsa da yake tara kuɗi a shekara 5, shekara 3, shekara 4, shekara 1, kuɗin riban da aka tura masa, wa yake tunani ya ware wannan kuɗin daga cikin kuɗinsa na halal don ya fidda su? Wa yake yin wannan a cikinmu? Waye ma yake jin a ransa wai dan ya je ya kai kuɗinsa gurin riba? Ba a damu ba. Shi yasa muke rayuwar ƙasƙanci, muke rayuwar wahala. Babban bala'i kuma sai ma an mutu tukunna. Dan dai ba a zuwa ne a je a ga me ya faru. Ha'inci, alkhiyana, ha'inci, mutum ya ha'ince ka, ya cuce ka, aminin ka ya ha'ince ka, ka ɗauki kuɗi ka bayar a cuce ka, wanda ka yadda da shi ya shigo maka da rigar yadda da aminci ya cuce ka, ya ha'ince ka, wannan abu ne mai yawa. Ɗanka na cikin ka ma zai iya ha'intar ka. Yau burgewa wanda ya iya neman kuɗi a cikinmu shine wanda ya iya ha'inci ya ci kuɗi, kuma baya tunanin cewa wannan kuɗi da ya tara ko ha'inci da ya yi jiya da yau yana tarawa akwai ranar ƙin dillanci. Baya wannan. Ya saka riga mai kyau a cikin mutane a girmama shi da kuɗin ha'inci, ya gina manya-manyan gidaje, ya sai kadarori da kuɗin ha'inci da yaudara da cin amana. Ana tafa masa ana cewa ai wani ya shigo gari, amma a tambaya ta ina ya samu kuɗin, a'a, wannan ba shi yake yi. Abdullahi dan Abbas yana cewa la yaqbalu Allahu salata mri'in fi jawfihi haram. Allah baya karɓan sallar duk mutumin da yake a cikinsa, a cikin cikinsa akwai haram. Ibn Abbas ya ce wallahi Allah bai karɓi sallarsa ba. Ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Ko yaushe na karanta wannan hadisin yana ban tsoro, ina firgita wallahi. Aikin gwamnati za ka iya zuwa ka je ka yi, ka je ka ci haram, baka sani ba, wataƙila baka cika haƙƙi ba, ko a kawo maka haram ka karɓa. In dai akwai haram a cikin cikinka, in kai sallah Allah bai zai karɓi wannan sallah ba. Yanzu bai kamata mutane su gane me haram ba su guje ta, me halal su aikata su karɓe ta. Idan mai aikin hajji ya fita da kuɗin halal, ya hau abun hawansa yana labbaika Allahumma labbaika, mai kira a sama zai kira shi ya ce Allah ya karɓa maka, guzurinka na halal ne, dabbarka da ka hau, jirgin da ka hau, kuɗin da ka biya da bizarka, duk kuɗin halal ne. Amma idan wancaninka ne ɗayan ne mai cin haram, in ya ce labbaika Allahumma labbaik, sai mala'iku sai su ce da shi la labbaika, ba za a amsa ba, ba za a karɓa ba. Daga sama za a kira shi, ba gidaje bawan Allah bai san ma ana kiransa ba, yana ta labbaika Allahumma, ya tafi da kuɗin kamama, kuɗin haram, an saci kuɗi an bashi ya je, ko ya saci kuɗin mutane ya tafi, ana alhaji ya tafi aikin hajji, amma da wani kuɗin ya tafi. Jama'a, waye ma yake bincika wannan? Ba a ma bincika. Ka zama ba gidaje ma kana bincike akan wannan, sai a gama ɗan ƙauye ne kai. Kai dai aje Makka kawai. Za su ce da shi la labbaika wa la sa'adaika, zaduka haramun wa nafaqatuka haramun wa hajjuka ghairu mabrur. Ba za a karɓa ba, guzurinka haram ne, abincin da kake ci haram ne, guzurin da kai ka tafi aikin hajji haram ne, kuma aikin hajjinka ba karɓaɓɓe ba ne. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya saci kuɗi ko ya gululi ko ya ɓoye wani haƙƙi ya sadaka da shi, Allah bai zai karɓa ba. La yaqbalu Allahu sadaqatan min gulul. Abin da ake nufi da gululi shine sarika, sata daga cikin baitul mali, kuɗin gwamnati. Mutum ya saci kuɗin gwamnati ya sadaka, Allah bai zai karɓa ba. Mutum ya ɗauki kuɗin mutane ya sadaka, Allah bai zai karɓa ba. Ai kaji ana cewa wai wane ya saci kuɗi ya gina masallatai, wane ya saci kuɗi ya yi makarantu, wane ya yi sata gwamnati ya yi kaza. Annabi ya faɗa la yaqbalu Allahu sadaqatan min ghulul. Duk me gulul shine as-sariqa min al-ghanima qabla taqsimiha.
Wannan dalili ne da yake nuna cewa duk sadakar da aka yi ta da dukiyar haram, Allah bai zai karɓa ba, ka yi da yawa ko kaɗan. Ka san wasu na ba da fatawa, ka sato, ka sato ka kawo, wai ka cire zakkar su kenan. Aikin banza ka yi, Allah bai zai karɓa ba. Ko aikin hajji ka je ko kuɗi ka bayar, Allah bai zai karɓa ba. Allah kiyaye mu. Ya ku yan uwana, ku sani daga cikin abubuwa da suke lalata mana iyalanmu da gidajenmu shine cin haram, mu'amala da haram, da cin dukiyar marayu. Yau kan dukiyar maraya kam kai magana ma iya ƙarfinka kawai. Waye ma ya damu da jin tsoron wai ya taɓa dukiyar maraya? Allah Allah ake ‘ya'yan yayana su mutu in cinye kuɗin, in cinye dukiyar. Ka cinye. In ka ji yadda marayu suke kuka a ƙasar nan, duk wanda ubansa ya mutu, billahi azimu, Allah ya jarabe shi da yayyan ubansa da ƙannan ubansa kuraye, to wallahi an shiga uku. Shi yasa duk wanda yake neman kuɗi ya tsaya ya tunani mai kyau akan kuɗin da yake nema, kuma ya rinka lissafin mutuwa a kansa, ya ga yau in ya faɗi ya mutu, ƙannansa da ƴan uwansa za su raba wa ƴaƴansa kuɗin shi? Matarka wallahi tallahi malam, ƙannanka za su mai da ita mareniya, ba za a bata kuɗin gadonta ba, kuɗin makarantar ƴaƴanka sai a yi ta koransu kawai, laifinka ka mutu. Mun san marayun da iyayensu mawadata ne suka mutu ana koransu a kuɗin makaranta saboda ƙannan uban sun riƙe kuɗin, yayyan uban sun riƙe kuɗin. Mutum zai je ya ɗauki dukiyar yayansa ko dukiyar ƙaninsa da ya mutu ya bari, ya yi ta gina gidaje na haram da kuɗin maraya. Yara marayu suna ta fama, sun zama miskinai, sun zama almajirai. Ba wai dan ba su da shi ba, a'a, Allah ya haɗa su da maha'inci ɗan uwan ubansu ko kuma baffa ƙanin uba. A mutu a bar masa dukiyar maraya, ya handame, ya riƙe, ya canja gida, ya ƙara aure, ya taimaki 'ya'yansa, ya tura su ƙasashen waje karatu da kuɗin ƙaninsa da kuɗin yayansa da ya mutu. Su kuma 'ya'yan marayun ya basu a cikin wulaƙanci da tozarta. Yau in za ka ba da dama ka ce duk wanda yake cikin wannan larurar zai faɗa, za ka sha mamaki. Mutane ba sa jin tsoron cin dukiyar maraya. Allah kuma ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kar ka manta ina magana akan cin haram ne a wannan huɗuba. Daga cikin cin haram akwai cin dukiyar maraya. Wanda yake cin dukiyar maraya yana cin wuta ne a cikin cikinsa, haka annabi Muhammadu ya faɗa kuma haka Alƙur'ani ya faɗa. Allah ya kare mu da bala'i. Da haka daga cikin abin da ke lalata mana rayuwarmu shine mu'amala da muke yi da haram, da cin haram, da dukiyar haram. Ya tabbata a hadisi ingantacce, sahabbai suna tambayar Sa'ad bin Abi Waqqas, wani sahabi ne shi, inda yayi addu'a, inda ya daga hannu yayi addu'a, kawai Allah ya karɓa addu'arsa. In an tambaye ka a cikin sahabbai wane ne wanda in yayi addu'a Allah yana karɓa, shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Suka ce limadha tustajabu da'watu ya Sa'ad, me yasa ake yawan karɓan addu'ar ka, kai da kai addu'a mu a cikin musahabbai sai a rinka karɓa? Yace tunda nake ban taba daga hannuna na ci wata loma a bakina ba sai na tabbatar na gane cewa wannan loma ta halalci. Yace bana cin haram. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce baya cin haram. Da haka shi yasa dukkan wanda yake baya cin haram in yayi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓa. Ɗaya daga cikin bayin Allah na ƙwarai ya ce duk wanda yayi ƙoƙari, shine Sa'ad ibn Abdullahi Tustari al-Arifu billah, ya ce duk wanda yake so a karɓi addu'arsa ya jera kwana 40 ya daina cin haram. Ka tabbatar kayi kwana 40 baka ci haram ba, to insha Allah ta'ala kana ɗaga hannu da ka roki Allah, Allah zai karɓi addu'ar. Kwana 40 kurin Allah zai baka kariya. Ya ku yan uwana musulmi, daga ƙarshen wannan huɗuba ina faɗakar da mu cewa duk wanda ya lura da halin da musulmi suke ciki a yau, zai ga irin abubuwan da muke aikatawa na haram ga su kamar haka: shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, hada Allah da wani wajen bauta. Yau shirka ta zama tana cin kasuwa. Shirka, shirka, tsafi, binne-binne, tsafe-tsafe, a kira Allah, a kira wani Allah. An ƙi a bar wa Allah cikakken mulki da sarautarsa, an ce sai an masa kishiya. Ba a yadda Allah shi kaɗai yake bayarwa ba, ba a yadda Allah shi kaɗai yake hanawa ba. Idan mai mulki ne zo neman mulki, sai ya yi shirka kafin ya nemi mulki. Idan mai kasuwa ne ya zo neman kasuwa, sai ya yi shirka. Binne-binne yau, binne-binne a kabari, tone kabari, binne-binnen abubuwa, malam ba a cewa komai. Mutane yau a gidajensu su yi ta binne-binne. Ɗan kasuwa idan ya zo zai fara buɗe shagonsa, sai an masa tono a tsakiyar shagonsa, a ɗaga tayil, a yi shirka, a.
A yi binne-binne. Bokaye yau suna cin kuɗi. Yau bokaye sun zama masu kuɗi a cikin al'umma saboda al'umma ta rungumi shirka. Boka zai zauna a unguwa, ba sana'a, baya komai, baya aikin komai, sai sana'ar shirka, amma ya fi kowa kuɗi, yana da gidaje, yana da motoci. Ya ci abin da ya ga dama boka, ya sha abin da ya ga dama boka, ya saka rigar da ya ga dama boka, ya je inda ya ga dama boka, ya yawo inda ya ga dama boka, saboda al'umma sun yarda da bokaye. Ba su yarda Allah shi kadai yake bayarwa ba. Ya za a yi mu zauna lafiya? Ya za a yi mu samu shugabanni na ƙwarai? Alhali mun ƙwace mulkin Allah, muna ganin mun ba waɗansu waɗanda ba Allah ba. Ga bid'a yau bid'a, yin addini ba irin na annabi ba. ‘Yan bid'a suna nan suna ta kada ganga, suna abin da suka ga dama, sai sharri wa al'umma. Suna nan sai bin malaman sunna suke, suna ta musu sharri. Za ku yi ku gama kuna aikin banza. Duk wanda yake bid'a, yake bautar Allah ba da abin da annabi ya zo da shi ba, ƙarshen sa ne ya zo. Mutane sun fara fahimta, suna ganewa, a ɗora su akan abin da Allah ya ce, akan abin da manzon Allah ya ce shine. Da sharri da makirci da ƙage da ƙulle-ƙulle da haɗe-haɗe da maganganu na banza marasa amfani, ba inda za su je. Duk lokaci ne, sati ɗaya, sati biyu ya gama. Ku tsaya ku bi sunna, ku bi manzon Allah, a daina ƙaryar bin annabi. Mutum ya tutiyar yana bin annabi amma yana yaƙar annabi. Da gemu, gemu ya kasa ajiyewa, gemu da annabi ya ce ajiye, yana faɗa da gemu, yana faɗa da sunna. Suturarsa baya iya sa irin ta annabi. Mu'amala a gidansa baya irin na annabi. Aure a gidansa baya irin na annabi. A kasuwanci baya irin na annabi. Ka dube shi yana ta da'awar shi masa annabi ne, sai ka auna shi a sikeli, menene yake yi na bin annabin? Babu shi. Sai da'awar muna son annabi, mu ne Muhammadawa, muna ƙauna annabi Muhammad. To ina? Atarju najata wa lam taslik masalikaha, inna safinata la tajri ala al Alqadi Iyad yake cewa am alamatu muhabbati ittiba'u asar sunnati. Alamar san manzon Allah shine bin gurbin sa, bin gurbin sunnarsa. Jama'a, ku daina dana muku ƙarya, ku zama wayayyu. In mutum ya ce yana son annabi, duba mu'amalarsa, ina son annabi? In an zo haram kai ne, in an zo mu'amala ta rashin gaskiya kai ne, in an zo shirka kai ne, in an zo binne binne kai ne, duk ƙazanta kai ne. Mu'amala da ƙazantattun 'yan siyasa, ƙazamai, maciya haram, azzalumai. Kowa ke ba wa kuɗi a ce aje a ta binne binne, kuna addu'a. Ana zaluntar mutane kuna addu'a, kuna cewa ai kaza kaza kaza. Ya za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Da sauran saban Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau da yawa daga cikin mutane abubuwa sun yadu a cikin su, riba, mu'amala da riba. Yau matar aure a gidan aure tana ba da riba. Na rantse da Allah, al'umma ne Muhammadu, wallahi ku gyara mu'amalar ku. Matan aure ke raba riba yau a gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar aure tana raba bashi. Matar aure yayanta ya bata jarin miliyan 1 ko 500,000, tana rarraba bashi 10,000, a kawo mata 12,000 a ƙarshen wata. Saboda ana amfani da talaucinmu, ana amfani da rashinmu. Mai shago a kasuwa yau, mai shago ko mai shago a unguwa, mai ƙaramin kiosk a cikin unguwa yana ba da riba. Idan kana neman shinkafa baka da kuɗi, albashinka ya ƙare, sai ka je sai ya auna maka shinkafa. Ana bayarwa 2,000, 3,000. Kai idan ka zo, tun da riba ne, sai ka zo ka biya shi 3,500. Riba yau in kana neman kuɗi sai a ce zo gashi a baka, amma da riba. To ya za mu yi mu zauna lafiya? Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah ya ce duk mai cin riba zai tashi kamar wanda shaidan ya buge shi ya sha giya, yana fagam-fagam, yana faɗuwa, bakinsa ya fashe, idonsa ya fashe, fuskarsa ta fashe saboda yana cin riba. Ka shirya idan mu'amalarka da riba ne. Yau ma'aikatan gwamnati idan za su ba wa talaka bashi sai da riba. Gwamnatin tarayya in za ta ba da kuɗi sai da riba. Gwamnatin jiha in za ta ba wa talakawa, za a ba su kuɗi sai da riba. In za a baka babur sai da riba. In za a baka taki sai da riba. In za a baka kuɗin noma sai da riba. In za a baka kamfanin shinkafa ka je kai ka taimaki talakawa sai da riba. Duk wata mu'amala sai an yi riba. Yaya za mu zauna lafiya? Ana mana mu'amala ɗaya da mu da kafirai waɗanda ba musulmi ba. Ƙasar mu ce, dukiyar mu ne, arzikin mu ne. Yaya arne zai zo ya karɓi riba, ni ma musulmi zo in karɓi riba? Addini na ya hana ni. Da haka gwamnati ta fitar min da wani tsari da zan iya amfanuwa da kuɗin gwamnati, ba sai an ɗora min kuɗin riba ba.
Amma ina 'yan majalisarmu, ina sanatocinmu, ina gwamnoninmu, ina kaza ɗinmu? Ba za mu iya yaƙi mu nemar wa al'umma musulmi haƙƙi a wannan ƙasa cewa duk maƙudan kuɗin da gwamnati take bayarwa bashi a daina sa musulmi kuɗin riba ba, saboda ba mu yarda da shi ba. Gwamnati ta nemi yadda za ta iya amfanuwa da kuɗinta, amma ba ta hanyar riba ba. To amma har ne je ya karɓi riba, kai ma ka je ya karɓi riba. Makoma kuma daban, shi ɗan wuta ne, kai kuma ɗan aljanna ne. Da haka da yawa daga cikin kuɗaɗen da gwamnati take bayarwa na taimako a kamfanoni, da yawa wasu ba sa karɓa saboda sun gwammace su haƙura, ba su da jarin akan su je gwamnatin tarayya ta ba su riba ko gwamnatin jiha ta ba su riba. Local government in za ta ba da taimako sai da riba, ɗan babur da za a baka keke sai da riba. Wai ba mu da hukumomi, ba mu da 'yan siyasa, ba mu da 'yan majalisa, ba mu da waɗanda za su neman mana haƙƙi, ba addini, ƙarya ne ƙur'ani, hadisin annabi ƙarya ne? Wallahi ba ƙarya ba ne. To ku ajiye, ku rubuta ku ajiye. Daga cikin bala'in da yake damun mu, muke cikin masifar da muke ciki, mu'amala da riba kawai da ake ɗora mu akai, wallahi ya ishe mu rashin zaman lafiya. Saboda an fusata Allah, an yaƙi Allah, an ƙi abu abin da Allah ya faɗa. To duk wannan yana cikin abubuwa na haram da mutane suke aikata. Ga zina, malam, zina haddis wala haraj. Zina yau, zina, zina ta zama ruwan dare. Abubuwan nan na haram, malam, in guda ɗaya aka ɗauka aka ce za a yi huɗuba da shi, wallahi sai a yi satuttuka ana huɗuba a kai. Da ana gudun zina. Da malam, in kun za ku iya tunawa, da gidajen karuwai sanannu ne ko, sai an je Sabon Gari ko sai an je kaza ko sai an je Abedi, sai an je Iborot, sai an je kaza ko. Yanzu duk babu. Mun san ina gidajen karuwa, duk a cikin gidajen mu suke. Na rantse da Allah, duk yanzu ƴaƴan musulmi sun zama mazinata. Yaro saurayi zai zo hira da yarinya, kafin ya fita daga gidan ubanta sai ya zina da ita. Allah ya isa. Malam, yau a mota mutum zai zo da tinted glass mota, ya yi parking a ƙofar gidan yarinya, ya kwantar da kujera, ya ɗage gilas, ya sa gaban motarsa tana kallon gini, ya yi zina da 'yar mutane. Kai kuma banza kana gida, wai 'yarka tana hira a cikin mota, saboda ka zama shashasha su su su. Na rantse muku da Allah, yau a ƙofar gidanka za a yi zina da 'yarka. Kai idan suka rena ka, a falon gidanka za a yi zina da 'yarka. Ba a magana 'yan makaranta, 'yan jami'a, 'yan kwaleji. Tarbiyya ta lalace, rashin mutunci ya yi yawa, rashin tsoron Allah. Mutum zai zo kafin ya auri yarinya sai ya yi zina da ita bila adadin. Wata yarinya ta kira ni tana kuka, ta ce ya gudu ya bar ni. Na ce kamar ya gudu ya bar ki? Ta ce ba abin da bai da ni ba. Na ce maganin ki, baki da kunya, baki da tunani. Samarin wannan zamani mayaudara, samarin wannan zamani wasu daga cikinsu maciya amana. Ta ce kullum ya zo hira da ita sai ya lalata ta. A ina? Ta ce a falon babana. Ka kiyaye wannan, ina gaya muku reality, tabbacin abin da ke faruwa kenan. To malam, a kemis ba yau za su je su sha maganin da zai hana su ɗaukan ciki. ‘Yan matan nan duk sun san abin da zai hana su ɗaukan ciki. Yanzu allura fa za a je a yi mata, wata 3 ba za ta ɗauki ciki ba. Malam, ka san yarka ta je ta yi wani abu za a makala mata a nan dantsanta, ba za ta taɓa ɗaukan ciki ba duk zinan da za ta yi. Kana shirme, an waye yanzu, an ci gaba. Yarinya za ta yi ta zinan ba a san ta yi ba. Da yawa mutane yau suna zuwa su je su auri 'yan mata, ba 'yan mata suke aura ba, ba abkar suke aura ba, sai da aka lalata su, ba tarbiyya. Duka wannan muna ta aikata wannan, ko muna jiran wai mu samu sa'ida da kwanciyar hankali a wajen Allah ta'ala. Waɗannan abubuwa dukkan su kowane guda guda ɗaya idan ka ɗauko shi, wallahi tallahi malam, abin ai huduba ne a kansa. Ciwon yayi yawa a cikin wannan al'umma, mun shiga uku kawai, sai dai Allah ya sa mu gyara. Kowa ya kula da tarbiyyar gidansa, ya kula da 'ya'yansa. Kowane saurayi ya riƙe samartakansa da yarintarsa. Kowace budurwa ta riƙe mutuncinta da darajarta kafin a kai ta gidan mijinta. Ka yi ƙoƙari ka aurar da 'yarka lami lafiya, ka sa ido a kanta, sai da bincike, ba aminci, ba yadda. Duk tsoron Allah yarinya, sa ido a kanta, ka bibice ta. Dare ɗaya wani zai zo ya lalata maka tarbiyyar da kai wa 'yarka, wallahi al'azim. Ya ku yan uwana, a ƙarshe ku sani daga cikin masifar da take damun mu a yau, munanan ɗabi'u sun yaɗu a cikin mu, ga yaƙin addini, fada da addini. Muna musulmi, muna sallah, muna azumi, amma yau da musulmin ake yaƙar addinin musulunci. Huriba din, an yaƙi addini. Yau masu bin Allah, masu son Allah, su ake faɗa da su. Izgilanci ma addini, da abin da shari'a ta zo da shi yau har izgilanci ake da shi. Da abin da kace zaka riƙe a na addini sai a watsar da kai, ba a kimanta ka.
Mutane kaskantattu yau su aka daga, wulakantattu a wajen Allah, tozartattu a wajen Allah, marasa daraja a wajen Allah, malam, su ne manya yau a cikin mu. Su ake girmamawa, su ake ɗagawa, su ne mutane, su ake bawa. 'Yan siyasa yau idan za su ba da taimako sun fi bawa mawaƙa, makaɗa, karuwai, mutanen banza, su ake bawa biliyoyin kuɗi da miliyoyin kuɗi. Su suke wasa da kuɗi yau. Amma masallatai yau suna cikin talauci, makarantun islamiyya suna cikin talauci, duk wani abu na addini yana cikin talauci, 'ya'yan marayu suna mutuwa. Wa zai baka kuɗi don kana da masallacin juma'a ka taimaki mutane? Waye zai taimaki wata da'awa? Yau duk da'awar da ake duk akan bara take gudana, roƙo. Ba masallacin juma'an da ba a bara ba a roƙo. Ina kuɗi? Masu kuɗin ina suke kai kuɗin? 'Yan siyasar ina suke kai kuɗin? Kuna gani mawaƙa sai wasa suke da motoci na biliyoyin kuɗi. Amma wani masallacin juma'a ne ya ce an sai masa motar kai gawa ta miliyan kaza? Wani masallacin juma'a ne? A garin Kano gaba ɗaya masallatan juma'a nawa kuke da su suna da mota ta kai gawa? Masallatan juma'a a Kano guda nawa kuke da su suna da ambulance na ɗaukan gawa? Guda nawa kuke da shi? Masallaci nawa yake da wurin wankin gawa? Ba kuɗin ne? Ga can inda suke kai kuɗin. Kuna tare da su, in sun zo neman ƙuri'a ku ba su, ku je ku bi layi, ku kashe kanku, ku dangwala musu. In sun tashi taimako ba san da ku ba, ba san da addinin ku ba. Ba ku da wayo, ba ku da wayewa. Har yanzu ba ku fahimta ba. Ana kiran ku kun yi nisa, ba ku farka ba. Addini ya zama shine a baya. Ga misali na gaya maka, masallacin juma'a guda nawa kake da shi yake da motar ɗaukan gawa? Sau nawa ake mutuwa a unguwarku? Masallacin juma'a nawa yake da asibiti nasa? Ba ku da shi. Ha, wancan kuɗaɗen da suke zubarwa fa. Yau idan ana biki a ƙasar nan da dala ake kari, dala ake kari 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 a watsa kuɗi. Ƙasƙantattun mutane wulakantattu su ne a sama. Haka abin yake, an ɗaga su. Yau duk ɗan iska da ya zama ɗan iska, wallahi sai ya zama popular. Wallahi ɗaukan hotonsa za a har rakiya ake masa. Idan mutum ya zama ɗan ta'adda, ya zo ya fito ya yi bayani, ya yi bidiyo, ya faɗi kansa, ya ɗau hoto, ya riƙe bindiga, ya zagi uban kowa, ya faɗi abin da zai faɗa, ya ce gani a guri kaza, ina daji kaza, bismillah ku zo ku same ni. Kuma a ɗauka kaga mutum miliyan kaza suna following ɗinsa. Wata ƙasa sai Najeriya. Wata ƙasa sai Najeriya. Mutanen banza sun zama wai su ne manya. Su ake tsoron su. Duk wanda ya cuce ka, in kaga an ɗaure shi, wallahi bai da gata ne. Duk wanda ya ci kuɗinka, in kaga ya shiga kurkuku, bai da gata ne. Duk gidajen kurkuku marasa gata ne a ciki. Duk wanda kaga an riƙe shi a ƙasar nan bai da gata. Amma ɗan gata zai abin da ya ga dama, ka zagi uban kowa, ka yi abin da ka ga dama, kuma ka zo ka rayu a titi. Kuma a bi ka ma a baka ma escort. Ina da misalai sun fi 130,000 ɗin banza akan wannan. Da haka ƙasa ta lalace sai abin da Allah ya yi. Ku samari matasa da ku nake, ku ji baƙin cikin nan, ku yi kuka a cikin zuciyarku, ku gyara ɗabi'unku da halayenku, ku yi karatun boko da bismillah, ku yaye mana wannan damuwa da baƙin ciki. Samari matasa, ku zo ku canja mana wannan siyasar ta ƙazanta, ku zo ku yi kishin ƙasarku. Ku duba matasa samari inda suke shugabancin ƙasa, duba shugaban ƙasar wancan ƙasar, yaron nan matashi nan, duba abin da yake yi. Yaro ne matashi. Ku zo ku gyara. Kuna kwance kuna bacci, za su mai da ku da furfura kuna yara. Ƙasa tamu ce, dole mu yi magana akan ƙasar mu, kuma dole mu yi kira a gyara barnar da ke faruwa a ƙasar mu, amma mu fara gyara alaƙa tsakaninmu da Allah kafin mu samu nasara akan wani. Idan a gidana ban gyara ba, a anguwata ban gyara ba, a masallacina ban gyara ba, a mu'amalata ban gyara ba, ban isa na zo na gyara ƙasa ba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. إن شاء الله تعالى wannan masallaci mai albarka muna gayyatan kowa da kowa bayan sallar juma'a mai ɗaurin aure da za a yi na ɗan uwa liman wannan masallaci, Sheikh Sa'idu Aliyu hafizahullah, wanda insha Allah ta'ala za a ɗaura.
Muna buƙatar addu'a ta musamman da kuma roƙon Allah, Allah sa yi lafiya a kuma gama lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum warhamukum.